Duk wanda ya karyata Annabi sallallahu alaihi wasallam bai isa ya sake samun alƙibla ba kuma har ya mutu. Eh, haka Allah ya musu. Fa ma za ba'da al-haqqi illa ad-dalal. Zaman ka lafiya in gaskiya ne, ko matarka ne ta gaya maka ɗauka. Daga inda ka kauce wa gaskiyar, wallahi ka shiga matsala. Shi yasa har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya sun gagara tsaye da matsaya ɗaya a kansa. To tun da ba ku yadda ba, kun ce ba Allah ne ya aiko shi ba, to me? Waɗansu su ce sihiri ne, waɗansu su ce boka ne. Bal qalu abgasu ahlamin, bal iftarahu, bal huwa sha'ir.
بل قالوا أضغاث أحلام بل افتراه بل هو شاعر فليأتنا بآية كما أرسل الأولون.
Bal qalu abgasu ahlamin, suka ce kawai yaye yayen mafarki ne. Idan yayi mafarki, abin da ya gani a mafarkin sai sa a rubuta, sai ya ce Allah ne ya aiko shi. Yanzu kai Qur'ani ya kama da mafarki, kuma mafarkin an dinga yin sa har sai ya kai wannan kundin. To yadda ka ce a'a ɗin nan, to haka su ma wasu su suka ce kai, ai ba zai yiwu a ce mafarki ba ne. Su da su da kansu baliftarahu suka ce ba mafarki ba ne, zama yake yana kirkiro labarun da bayanan yana rubutawa. Waɗansu su suka ce kai, ai haka ma ba zai yiwu ba, da mu ba mu yi ba. Kasan yana daga cikin kalubalen da aka jefa musu. A Makka ya tashi, shi bai taɓa tafiya ko ina ba, a gabansu ya tashi, komai da shi aka yi. To ta ina ya samu wannan littafin? Bal huwa sha'ir, suka ce mawaki ne. To ai suna da mawaka. Allah ya ce to wani mawakin shi ma ya zo yi nashi mana. A wani gu suka ce wa laqad na'lamu annahum yaquluna innama yu'allimuhu bashar.
ولقد نعلم أنهم يقولون إنما يعلمه بشر لسان الذي يلحدون إليه أعجمي وهذا لسان عربي مبين.
Wa laqad na'lamu annahum yaquluna innama yu'allimuhu bashar. Allah ya